Allah ta'ala ya sanya mahallatahum, unguwarsu da garinsu da ƙauyensu, min al-ardi buhaira, ya mai da ita wata ƴar ƙaramar kogi. Yanzu haka gurin yana nan a cikin Jordan, shi ake kira al-bahrul mayyit, Dead Sea, mataccen ruwa. Ko kaje zaka ga an sa a bakin ruwan baka ya nutso, in kai nutso ka mutu. Wani bature ya taɓa zuwa ya shiga da kayan bincike, yana wani project, da ya ƙasa ya ƙasa sai ya ji ruwan yana ƙasa yana ƙara ɗimi. Har yanzu can ƙarƙashin ƙasar suna nan suna gamuwa da bala'i, domin upside down aka yi musu, ra'asan ala aqibin. Allah ya juya ƙasa ta koma sama, sama ta koma ƙasa. Sai da abin da ya tattaro ƙasar yadda abin nan take ɗebo ƙarƙashin ƙasa katafila, haka Allah ya musu, ya tattaro su ya ɗaga su sama, sai aka juya su, ƙasa ta koma sama, sama ta koma ƙasa, aka kife su baki ɗaya. Har yanzu wanda ya je ƙasar Jordan zai ga gurin ya zama tarihi. Ruwan gurin baya shawuwa, ƙasar gurin bata nomuwa, gurin baya zaunuwa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa sahabbai, in za ku wuce gurin ku rufe fuska ku, ku fashe da kuka. In ma kukan bai zo ba ku yi na ƙarya. Ba illan taba ko fata baka tabaki shine kukan ƙarya. Ka ƙirƙiro kukan ba kai niyya ba, amma dai ka nuna alamar kana jin kukan, saboda kada bala'in da ya same su ya tsallako kanku. Shi ne Ibn Kasir ya ce abin da ya musu ke muntina, mai ɗoyi, qabihatul manzir, mai mummunan kallo, wa ta'am, da ɗanɗano, warrih, warin garin ma har yanzu yana nan. Waje alaha bisabilin muqim, Allah ya sanya su akan tafarki na masu wucewa, ya murru bi hal musafiruna lailan wa nahar, lailan wa naharan, ana wucewa dare da rana. To Ibnu Kasir ya ce wannan shine abin da aka ma waɗannan mutane da suka haɗa kafirci da fashi da makami da lahau da kuma neman maza. Namiji, inna lillahi wa inna ilaihi, ya nemi ɗan uwansa namiji, mace ta nemi mace, mutum ya nemi dabba. Wannan dabbancin ko a cikin dabbobi ba a yi. Shi yasa wata rana wani tabi'i ya ce ya a zamanin jahiliya biri ya nemi ɗan uwansa biri, birrai suka taru suka dinga jifansa sai da ya mutu, saboda ya karya dokar birrai. Namijin da ke bin namiji, to kazar gidansu ta fi shi mutunci, don bai ga kaza na bin kaza ba, zakara na bin zakara ba. Zakara ya wadatu da kaza, kaza ta wadatu da zakara. Zaka ga rago, shi yasa Allah ya komai mace da namiji dan a zauna lafiya. To da mutum ya fita daga wannan tsarin, to ya koma dabba ma ta fi shi mutunci a wajen Allah. To wancan bala'in da ya afkawa mutanen can shine kuma ya gangaro yake shigowa cikin al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tare da bala'in da Allah ya dora musu, da musifar da Allah ya dora musu, da tashin hankalin da suka gani. Muna hira da wani likita, ice malam, babban musifar wannan abin, ko mutum ya tuba ya daina, ice sai an masa operation an wanke duwawunsa. Ice domin shi ita dubura Allah bai yi ta dan a dura mata mani ba. Ice in aka zuba mani sai ya shiga lokon da mutum yake tara iska in zai yi yunkurin bayan gida, akwai inda yake zukar iska sai ya turo bayan gidan. Ice to wannan gurin loko yake, in manin ya shiga sai ya riɓe ya zama tsutsa. To wannan tsutsa sai ta dinga gwagwiyar duwawunsa, sai ya dinga jin ƙaiƙayi. Sai ya je an masa an zuba wannan ruwan manin, sai tsutsar ta samu abin da za ta ci. Kafin ta gama shanya manin, shi kuma abin nan ya sai dan ji relief. Tana cinyewa ta fara cin namansa, sai kuma sai an sake kuma an masa. Ke saboda haka sai mafi ce sai an yi operation an wanke tukuna wannan tsutsayin akwai ta, an wanke ta. Ce sannan ne mutum ce kuma mutum in abin yayi nisa, ice in ya shiga cikin jama'a sai ka ji yana wari, kuma in ya daɗe a zaune sai ka ga tsutsotsi suna zubowa, su ba na basir ba, tsutsotsi ne ga sunan kawai za ga suna zubowa daga dubararsa. Yace amma tare da wannan musifar da wannan bala'in da wannan tashin hankalin sai ka ga mutum ya faɗa.